Mu shirin Duniya Nishaɗi, hira ake yi da dukkan jaruman masana'antar fim ɗin Hausa.
Yau ga mu cikin duniyar nishaɗi, hira ake da dukkan jaruman masana'antar fim ɗin Hausa.
Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a wannan shiri na Duniyar Nishaɗi da ke zuwa muku kai tsaye daga nan tashar 'yanci ta Liberty TV. Kamar kullum, Khadija Hassan Sani shine sunana, wacce ni zan jagoranci wannan shirin a daidai wannan lokaci. A yau muna tare da wani babban bako, wato zan iya cewa director, producer, wato mai bada umarni, mai ɗaukar nauyi, kuma jarumi tauraro a wannan duniya ta koko masana'anta ta Kannywood. Ba kowa bane illa Zahraddeen Sani. To Malam Zahraddeen, barka da shigowa shirin na Duniya Nishaɗi.
Barka ka dai, Malama Khadija.
To da fatan an iso lafiya.
Lafiya, alhamdulillah.
To masu kallo dai a taƙaice, duk da suna kallon Zahraddeen, za su so sanin takaitaccen tarihin Zahraddeen Sani.
Tom. Daga farko dai ni sunana Zahraddeen Sani kamar yadda kuka sani. Haifaffen garin Kaduna, kuma a nan garin Kaduna ne karatuna, har yanzu kuma a nan garin Kaduna nake zaune da ni da iyalaina da family na gabaki ɗaya.
Ya aka yi Zahraddeen ya tsinci kanshi a masana'antar Kannywood?
To, kin san duk abin da Allah ya zaɓa wa mutum a rayuwarsa bai isa ya canza ba.
Gaskiya ne.
Wato ni tun ina yaro ƙanƙani ma'aboci kallon fim ne ni fiye da yadda ke tunani. Ina son fim sosai. Actor na da na fi so a duniya gaba ɗaya shine Amitabh Bachchan.
Wato irin na can kenan, Indiya.
India a yau, you get the point. To in ina yaro in aka kunna fim, kin san Indian da tsawo awa 3. Kowa sai bacci ya bani ina kallon fim.
To a wannan zamanin.
A wannan zamanin. To daga baya da abin ya zo aka fara zuwa aka fara harkar fim da sauransu da waye. Na zo cikin yadda Allah, Allah ya zo ya haɗa ni da Fati Muhammad farko, ita na fara sani a 'yan fim. Daga nan na zo na san Ali Nuhu, kuma na zo na fara fim ta ƙarƙashin Ali Nuhu, shi ya fara sani a fim. Fim na na farko da na fara yi shine fim ɗin Makamashi. Fim ɗin Ali Nuhu, fim yana ɗaya daga cikin fina-finan Ali Nuhu da ya fara ba da umarni a rayuwarsa. Shine fim na biyu ma da Ali Nuhu ya fara ba da umarni.
Kuma yana fim na farko da ka fara fitowa a matsayin.
Shine fim ɗina na farko da na fara fitowa, na fara appearing a screen.
Wato duniya ta fara ganin Zahraddeen. To haka yake a Zahraddeen, a matsayinka na wadda kake son kallon fina-finan Indiya, kwatsam kuma ka tsinci kanka a Kannywood, wato ka fara irin acting kenan. Shin yayin da ka shirya za ka shiga duniyar Kannywood, ka zo ne a matsayin kana son ka zama jarumi, ko kuwa dai akwai wani abin da kake son zama wadda Allah ya sa dai ka zama jarumi?
To gaskiya ni tun farko na zo ne a matsayin ina so in zama jarumi. Saboda aƙalla yanzu na kai shekara 14 a masana'antar nan. Tun ina ɗan ƙarami. Wani zubin irin ina so in ga in a lokacin su zamanin su Ahmad S. Nuhu su ne jarumai. Su Ali Nuhu da waye. In na matsa na matsa, Ali Nuhu ya ce kai haƙuri ka bari lokacin ka zai za a saka a fim wata rana kaza kaza kaza. Ana sa ni a ƙani haka ko in fito a wane yana yaro haka, duk na irin wayannan fina-finan.
Da ka
Ni dama a jarumi na zo tun farko. Yauwa.
To ka shigo masana'antar Kannywood a matsayin jarumi. Da tafiya ta yi tafiya, yanzu gashi za mu iya cewa Zahraddeen ya zama mai ɗaukar nauyi, mai ba da umarni. To shin ka dama kana da ganin cewa ka zama jarumi, kana da sha'awar zama mai ɗaukar nauyi a cikin harkar fim ko kuwa dai ya abun yake?
Kusan zan iya cewa ina da sha'awa tun farko. Don kusan kika duba da yawancin jaruman nan za ki ga kusan dukkansu ba wanda ba shi da kamfanin shi da yake producing fim nashi na kanshi, yana ɗaukar nauyin fim nashi na kanshi. Kuma kusan kika duba yawancinsu za ki ga suna ba da umarni. Yau da gobe ne. Kin san mu yanda Muke a Kannywood. Za ki ga mutum yau kana cikin Kannywood, kana fim, kana fim, kana fim, sai ka ga wani lokaci ai ana yin sababbin jarumai, ko ba haka ba? Kuma kullum duniya tana canjawa, kamar yadda duniya take canjawa haka fim yake canjawa ko da yaushe. To muna so mu dinga kawo sababbin abubuwa, irin abubuwan da ba wa'inda abun da aka yi baya za mu zo muna maimaita ba. A'a, me za a yi nan gaba da wannan masana'anta za ta dinga matsawa gaba da sauransu.
Za ta ci gaba.
To shi yasa za ki ga yawanci irin su Adam A. Zango, irin su Ali Nuhu, za ki ga sukan dage su kashe kuɗi su yi fim mai kyau kuma su ba da umarni a fim ɗin. To mu da muke biye da su a baya, mu ma ya kamata a ce muna ɗaukan irin wannan, saboda dukkanmu muna so ne mu taru mu ci gaba da wannan masana'anta. To yana ɗaya daga cikin abin da ya sa na zama mai ɗaukan nauyin fim. Fim ɗina na farko da na fara ɗaukan nauyin shi shine 2007, wani fim da na yi mai suna Ijaba. Daga nan na yi Yauwa, na yi fina-finai da yawa, su Kisan Wuta da yawa, su Ne Maka Rana.
Wato mallakar ka ne wannan fim ɗin.
Akwai fina-finai da yawa da na kamfanina, su Wata Tafiya, duk fina-finan kamfanina ne.
Da zaran aka ce kai mai ɗaukar nauyi ne a masana'antar fim, me hakan yake nufi? Ko kuwa wasu ayyuka ne, ko kuwa wani tasiri shi mai ɗaukar nauyi yake da shi a masana'antar fim?
Mai ɗaukar nauyi, ko da yanzu a ce a misali in ce na yau na haƙura na daina yin fim, ko na gaji da acting, ko ina so in huta, ko shekaruna sun kai, ina gani ni to bari in dinga fitowa ko a baba ba ko a wani abu. Zan iya kaiwa ko tsawon shekarun da zan yi a rayuwata ina harkar fim. Mai ɗaukar nauyi shine wanda zai je ya ɗauko kuɗin shi, a kawo mai script ya karanta, ya duba, ya ga eh wannan fim ɗin yayi, to bari ni na ɗauki nauyin wannan fim ɗin in ba da kuɗi. Ina gida ina kwance ma za a iya zuwa a yi fim ɗin.
Za a yi maka.
Yauwa.
To idan mun fahimta, Zahraddeen dai akwai 'yan canji.
A'a.
Tunda har kakan iya ɗaukar nauyin fina-finai a masana'antar Kannywood. To mu koma ɓangaren ba da umarni. Idan aka ce ba da umarni, al'umma da dama, ko in ce masu kallon fina-finai da dama ba su san menene tasirin mai ba da umarni ba. Shin za mu so sanin wane ne mai ba da umarni, wasu ayyuka ne suka shafe shi?
To shi ba da umarni a fim, in dai ka ga fim yayi kyau, ya kuma nishaɗantar da mutane, an faɗa, an kuma faɗakarta akan abin da ake so. Shi fim dama ai saƙo ne. Wani abu ne nake so ne in nuna ga rayuwar wani yanda yake, ga kuma yanda rayuwar shi ta tafi, ko ƙarshen shi yayi kyau ko bai yi kyau ba, ko halin shi mara kyau ne daga baya ya zo ya zama mutumin kirki ya waye. To shi ba da umarni kenan. Shi fim in yayi kyau to daga ɓangaren mai ba da umarni ne. In kika ga fim bai yi kyau ba, actor ko guda ɗaya actor da ke cikin fim ɗin bai da laifi.
To, wato dai laifin ya ta'allaka a wuyan mai ba da umarni.
Daga wurin mai ba da umarni ne. Shin aka ce mai ba da umarni, ai Hausa muke ko umarni.
Haka ne.
Yanzu in aka zo za a yi fim, ni zan ce samun kaya iri kaza in ni ne mai ba da umarni. Je ka yi aski iri kaza, yi mun tattoo a jikinka, yi mun kitso, yi mun kaza, ina so ka yi kaza a nan wurin, ka yi kaza a nan wurin. Saboda shi ya san cewa ga abin da yake so, ga saƙon da yake so ya tura mutane.
Yake sanya ya tura wa al'umma.
Shi mai ɗaukar nauyi ba ruwan shi. Ya ga ce a ce mai kawo kuɗi. Mai ba da umarni ya fi kowa shan wahala a cikin masana'antar Kannywood. Saboda shi ne daga farkon fim har ƙarshe dole duk wani abu da ke faruwa a wurin yana wurin.
Dole ya kasance a wurin kenan.
Ko me kin ga actor yanzu in za a yi wani scene, in ni actor ne kurin a fim ɗin nan, in za a yi wani scene in kaman babu ni a wannan scene ɗin ma, ko yau ma irin gaba ɗaya ba a nema na, zan iya zama ni a ma gida ne bacci.
Za ka iya hutu.
Zan iya zuwa na huta amma shi mai ba da umarni yana nan tare da yana ci gaba da aikin shi.
Amma shi mai ɗaukar nauyi mai ba da umarni.
To ba da umarni, in kika ga fim yayi kyau to mai ba da umarni ne. In kika ga fim bai yi kyau ba, actor ko guda ɗaya daga cikin fim bai da laifi, daga wurin mai ba da umarni.
Mai ba da umarni.
Kuma duk duniya ne haka, daga Bollywood har Hollywood har Nollywood har Kannywood.
Zuwa Kannywood.
Yauwa.
To haka yake masu wato kallon mu, da fatan kuna biye da mu yadda ya kamata, inda muke tattaunawa da jarumin nan mai ba da umarni mai kuma ɗaukar nauyi. Ba wani ba ne illa Zahraddeen Sani. Za mu ɗan yi ratse, da zarar mun dawo mu ɗaura daga inda muka tsaya.
Yau ga mu shirin Duniya Nishaɗi, hira ake yi da dukkan jaruman masana'antar fim ɗin Hausa.
Yau ga mu cikin duniya.
Yau ga mu shirin Duniya Nishaɗi, hira ake yi da dukkan jaruman masana'antar fim Ga mu shirin Duniya Nishaɗi, hira ake yi da dukkan jaruman masana'antar fim ɗin Hausa.
Yau ga mu cikin duniya.
Ku kwantar da hankalinku tunda kuna da ni a cikin gidan nan. Babu Allah a zuciyarsa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Akwai 'yata da na barta a nan, ban zo na ɗauke ta da wuri ba.
Ah no, kai kuskure ai, kai kuskure.
Ya riga ya saka mana taban da ba za mu taɓa mantawa ba.
Na zo ne in raba ka da duniya, in yanke ma jin daɗinta.
Suwaye?
Abu Hassan ne da jama'arsa.
Ka ce wanda baya kishin ƙasa kenan, wanda kuma bai ɗauki rayuwar ɗan adam a bakin komai ba.
Mu ba ma kishin ƙasar da bata damu da al'ummarta ba.
To ba wasa muka tsaya nan ko shiririta ba. Ku aje shi.
The Kannywood multi-talented hero, Prince Adam A. Zango, and the Kannywood incredible macho man, Saradin Sani, collaborate in the fight against an invisible terror.
Da ina da hali, da na ɗauke maka nauyin wannan aikin da za mu tafi yanzu.
Kar ka damu, ai shi soja bai gaji hutu ba. Dukkan mu aikin ƙasar muke.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ona Movies hits the screens once more, this time with the trailblazing story, Abu Hassan.
Waye wanda baya so a karya mishi alkawari? Waye wanda aka ci amanar sai ke ɗaukar matakin kisa?
He's tough, he's barbarous, he's dangerous. Abu Hassan. He can be everywhere, anywhere, and nowhere. Abu Hassan, Abu Hassan, Abu Hassan.
Abu Hassan, Abu Hassan.
Wanda duk ya ganka ido huɗu to ya rasa ransa.
Wannan haka yake.
Wanda ko yayi maka laifi gobe za ta yi masa nisa.
Eh, zama ba na wasa ba.
Gangar ka zama dudan soja da 'yan sanda. Wai mutum ne kai ko aljanna an gaza gane ka, ka, ka.
Wayannan yaran naka guda biyu zan yanka su. Tusa ba bakin ciki a rayuwarka.
Wallahi yanzu ma ni na tabbata jini na ya hau. Ba zai taɓa nuna maka shi ba sai dai in zaka cire shi.
Most wanted, most feared, most dreaded, most discussed, most popular. Story, Saradin Sani. Screenplay, Jamilu Nafsin. Producer, Isiaku Jalingo. Assistant Director, Saradin Sani. Director, Alfazazi Muhammad. Abu Hassan, coming your way soonest.
Yau ga mu shirin Duniya Nishaɗi, hira ake yi da dukkan jaruman masana'antar fim ɗin Hausa.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Kamar yadda kuka gani idan kuna biye da mu a daidai wannan lokaci inda muka je muka kalli kaɗan daga cikin fim ɗin nan na, wato fim ɗin nan mai suna Abu Hassan. Taken fim ɗin ba a taɓa irinsa ba, ba kuma za a yi irinsa ba a Kannywood. Idan kuna biye da mu, mai ba da ko in ce mai ɗaukar nauyi kuma mataimakin mai ba da umarni a wannan fim ɗin zai muku bayani. To Malam Zahraddeen, ina bayanin Habu Hassan? Kamar yadda da mu da masu kallo yanzu muka gani, fim ɗin aka ce ba a taɓa irinsa ba a Kannywood. Abu Hassan. Yayin da ka fito shirya wannan fim ɗin, me ya jawo hankalinka ko wani saƙo kake son ka ba da akan Abu Hassan?
To a gaskiya tun da na fara fim, ban taɓa yin fim ɗin da na sha wahala a kansa irin Abu Hassan ba. Saboda fim ne wanda ko kafin A releasing min certificate na fim ɗin ma a yadda.
Wato a baka umarnin fara shi.
A ban umarni in fitar da shi ma kasuwa. Na sha wahala. Fim ne wanda na yi shi akan abin da yake faruwa a al'umma yanzu, ko in ce a kusan arewacin Najeriya. Mutum za ka ga yanzu in dai kana da 'yan kuɗi a aljihunka, 'ya'yanka in za ka kai su makaranta sai ka sa doka sosai.
To.
Saboda kin san yanzu ba abin da aka fi irin kamar sace-sacen mutane. A ɗauke mutum a ce ana buƙatar miliyan 10.
Wato garkuwa da mutane.
A yi garkuwa da mutane. To shi wannan fim ɗin na shirya shi ne akan abin da ya shafi haka. Sannan kuma akwai irin mutanen da za ka ga suna rayuwa a cikin ƙasa, ga gwamnati ga komai suna ana kamar zan ce ana kallon su, ana kuma yaƙi da su har yanzu kuma ka ga sun ƙi ƙarewa. In an kashe wannan yau sai ka ga an ƙara naɗa wani sabo ya ƙara zama shine shugaban wannan gang ɗin again. To akan haka muka yi fim ɗin. Mun yi fim ɗin ne saboda mu wayar ma da mutane kai cewa ƙasanmu tana iya bakin ƙoƙarinta ta ɓangaren tsaro.
Wurin ganin ta tabbatar da tsaro.
Yauwa, to akan dalilin haka na shirya da fim ɗin. Saboda har SS office sai da na je akan fim ɗin nan. Aka kira ni aka tambaye ni me yasa ne wannan fim ɗin. Me dalili, waye, me dalilin da zai sa ne wannan fim ɗin ma tukuna abin da ya shafa haka. Na ce to ai ni a matsayina na jarumi kuma ni na ƙirƙira labari na ne, ƙirƙirarren labari ne, ba wai an taɓa yin shi ba.
A'a, to ai ni kaina yanzu ina jiran ka kai ni in tambaye ka cewa shin wannan abun ya faru da kai ne ko wani ɗan uwanka da ya janyo kai tunanin wannan abun?
Eh. Ƙirƙirarren labari ne, amma title ɗin fim ɗin shi Habu Hassan ɗin yana da asali. Akwai wani littafi Ali Baba and 40 Thieves. Sannan akwai wani Indian film da aka yi 1973, Ali Baba and 40 Chor. Indian film ne, Dharmendra ne da Hema Malini da Zeenat Aman a fim ɗin.
To.
Sunan boss ɗin fim ɗin Habu Hassan. Sannan ka karanta wannan novel ɗin ma Ali Baba and 40 Thieves ɗin, za ka ga wannan Habu Hassan ɗin a ciki. To ni a garin karance-karance na da kalle-kalle na da na zo na ƙirƙiri labari na gaba ɗaya na gama, sai na ga to ba sunan da ya kamata in samu wannan fim ɗin illa Habu Hassan, saboda shi wannan boss ɗin fim ɗin sunan nake so in bashi.
To dai ka ƙirƙira labarin. Illa Abu Hassan.
Shine sai na ga da na zo muka gama haɗa labarin, aka yi screenplay, muka zauna da daraktan fim ɗin, muka karanta labarin, muka komai, sunan boss ɗin Habu Hassan. Sai na ce to sunan boss ɗin nan shi nake so a ba ma fim ɗin ya zama title ɗin fim ɗin ya zama Abu Hassan. To the same thing haka da na je office ɗin SS office suka inviting ɗina, sai da na je musu da na je farko da na je na ce ya google a wayan shi ma zai gani. Ya rubuta Ali Baba and 40 Chor Indian film ne, zai ga tarihin wannan Habu Hassan ɗin. Kuma it's a true life story, an taɓa yin shi da gaske shi wannan mutumin mai suna Habu Hassan.
Mai suna Abu Hassan.
An taɓa yin shi da gaske wasu ƙarni da suka wuce can baya a tsakankanin bodan India da Kashmir da Pakistan. A nan ya tsaya ya gama ta'addancin shi da komai da komai har Allah ya yi lokacin shi ya zo ya wuce.
Lokacin shi ya wuce haka.
Shine har aka zo aka yi fim akan tarihin shi, Turawa kuma suka zo suka rubuta novel akan shi. To inda na samu title ɗin fim ɗin.
Kai kuma a matsayinka na jarumi ka yi fim akan haka.
Ni kuma garin kallace-kallace na da karance-karance na je na nemo wannan title ɗin. Ai haka fim yake dama shi.
Haka.
Yauwa. Amma labarin ƙirƙirarre ne. Da na ƙirƙira abuna saboda akwai abubuwa da suke yawan faruwa kullum. Kana sauraron rediyo za ki ji an ce wannan ya ɓata. In kana mu'amala da ɗan sanda, kana da wani ɗan sanda abokinka ko wani abu, za ka ji ana cewa an sace wannan yau, ko an je an kama wani kidnapper, ko an yi waye. To ya kamata mu dinga ƙoƙari muna wayar mu da mutane kai, muna nuna musu cewa a Najeriya fa akwai ma'aikata.
Akwai kuma tsaro.
Akwai kuma tsaro a Najeriya. Duk da haka, duk ta'addancinka da kake da komai da komai, akwai waɗanda an ba su training za su iya zuwa su je su murƙushe ka.
Wanda za su iya hukunta ka.
Yauwa.
Haka. A matsayinka na jarumi wanda ya jagoranci wannan shiri ko ko in ce fim na Abu Hassan.
No.
To a wani ɓangare kuma ka zamanto mataimakin mai ba da umarni.
No.
Ya aikin ya tafi? Ga ka jarumi mai jagorantar wannan fim ɗin. Ga ka kuma mataimakin mai ba da umarni.
To alhamdulillah, aiki ya tafi mun yadda nake so. Saboda daraktan fim ɗin ina da good understanding da shi. Abokina ne, sunan shi Alfazazi Muhammad. Tare muka taso, tare muka shigo harkar fim ma da shi. Duk yawancin fim ɗina da nake producing shi yake min direct. Akwai wurin da Za a zo za a yi ai in aka ce mai ba da umarni da kuma mataimakin mai ba da umarni. Shi mai ba da umarni akwai abin da zai je tattauna tsakanin shi da mataimakin shi mai ba da umarni.
Mataimakin shi.
Shawara ne irin nan wurin muyi kaza, a'a nan muyi kaza, muyi kaza. In kuma director ne zai ce a muyi kaza. In kuma mataimakin mai ba da umarni ne to amfanin kenan.
Ok, ba lallai sai ka tsaya kana ce can nake so, haka nake so ba, a'a, kawai shawara ne shine aikin mataimakin mai ba da
Aiki ne na mutum ɗaya ne. Yau ni da kai za mu magana mu yakacin mun zo yau aikin mataimaki mai ba da umarni kenan. Saboda shi umarni mai ba da umarni shine director, assistant director kuma shine mataimakin mai ba da umarni.
Shi dai nashi shawara ne.
Shawara zai bayar kuma ya ce wuri kaza yana gan aka yi kaza zai yi kyau. In kuma director shi ke da full control. In ya ce a'a wurin nan duk da kuɗina ne, fim ɗina ne. In ya ce a'a wurin nan yana gani in aka yi kaza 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 aka yi kaza zai yi kyau. Zan iya na duba na ga a'a eh to shi kenan sai a ɗauki shawara. To amfani shine mataimakin mai ba da umarni.
Mai ba da umarni.
Yauwa.
Haka. To a ganin cewa a duniya, a masana'antar Kannywood yanzu an samu ci gaba wurin wato fara nuna fim a gidajen kallo da kuma silimu kafin ya zo ga al'umma.
Na'am. Sinima kafin ya zo musu.
To akwai wani shiri ne akan Abu Hassan irin haka?
To akwai gagarumin shiri da muke yi sosai babba akan Habu Hassan. Don yanzu hakan Allah ya kai mu 27 ga watan nan, ranar Juma'a mai zuwa, za a fara nuna shi a Shoprite. Ado Bayero Shopping Mall na wannan ne Kano. Film House a jihar Kano.
Wato jihar Kano kenan.
A nan za mu fara nuna shi a wannan sinima ɗin. Muna ta duk mutumin da yake kalla irin su yana kana social media da sauransu za ka ga irin ana ta tallallika da su yauwa.
Ana ta talla haka.
A nan za mu fara nuna shi kafin mun nuna shi a nan Kano a Shoprite za mu tafi mu dinga bin sauran jihohi muna nunawa kafin mu zo mu sako shi a CD saboda 'yan piracy. Za ka kashe maƙudan kuɗi kai fim. Wasu suna can a gefe wanda kuma muna biyan revenue. Za ka biya censors board ship, za ka biya kuma za ka biya censors board da na Kano da na federal, kuma za ka biya kuma wannan ne Copyright Commission.
Duka.
Za ka biya duka. To kafin fim ɗinka ya kai ga fitowa kasuwa.
Kafin fim ɗinka ya kai ga.
Ya kamata a ce duk waɗannan gwamnati sun sa mana hannu suna ƙoƙarin kare mana dukiyoyinmu da muke zuba muke wannan fim ɗin. Za ka je ka ga fim mai kyau a kasuwa ana sayar da shi 300. Sannan kuma a the same kasuwar za ka ga irin fim iri ɗaya gashi nan ana sayar da shi 100 naira.
To kaga ko ni ne ai.
To shi yasa muka ce to yanzu mun daina sakan fina-finan mu a CD kai tsaye. Idan da tuni ma Habu Hassan ya fita.
Sai an fara nuna.
Shi yasa muka canza salo yanzu kuma Allah ya yarda za mu mun fara kuma muna ganin Allah da za mu ci ma nasara akan wannan sabon tsarin da muka ɗauko da yardar Allah.
To haka yake masu kallon mu a daidai wannan lokacin, bari mu ɗan kalli Abu Hassan kaɗan, da zarar mun dawo mu ci gaba daga inda muka tsaya.
A cikin gidan nan. Babu Allah a zuciyarsa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Akwai ‘yata da na barta a nan, ban zo na ɗauke ta da wuri ba. A no, kai kuskure ai, kai kuskure.
Ya riga ya saka mana tabon da ba za mu taɓa mantawa ba.
Na zo ne in raba ka da duniya, in yanke ma jin daɗinta.
Suwaye? Habu Hassan ne da jama'arsa.
Ka ce wanda baya kishin ƙasa kenan, wanda kuma bai ɗauki rayuwar ɗan adam a bakin komai ba.
Mu ba ma kishin ƙasar da bata damu da al'ummarta ba.
To ba wasa muka tsaya nan ko shiririta ba. Ku aje shi.
Yau ga mu shirin Duniya Nishaɗi, hira ake yi da dukkan jaruman masana'antar fim ɗin Hausa.
To haka yake masu kallo, barkanmu da dawowa. To Malam Zahraddeen, wato a kamar yadda aka ce lokaci baya jira sai dai a jira shi, amma kafin nan shi wannan fim ɗin na Habu Hassan, shin a nan jihar Kaduna ka yi shi ko a wasu jihohin ne?
To na yi amfani da jihar Kaduna a cikin fim ɗin saboda dajijjikan da muka using a inda muka using nan ne gidan Habu Hassan ɗin, Near Farms.
A nan Kaduna yake, kin ga za a ce a Kaduna. Sannan amma ainihin inda na yi shooting the whole film ɗin a Yauwa, a can birnin tarayya ne, wato Abuja kenan.
Wato gabaki ɗayan fim ɗin. To a ina bayanin kaman ƙalubale da ka fuskanta a wannan fim ɗin na Abu Hassan?
To gaskiya ƙalubale da zan iya cewa na fuskanta a Abu Hassan.
Na san an ɗan sha dai.
Yauwa, an sha wuya sosai. Saboda mun ware kwana 18 ma fim ɗin, shooting na fim ɗin gaba ɗaya za mu iya gama shi a 18 days. So amma sai da muka yi kwana 28 muna shooting fim ɗin.
To. Lallai an sha.
Kin ga In kayi budget ne, kaga budget ɗinka ya kusa ninkuwa, ya kusan ma ninka.
Ya ƙare kenan. To.
To amma alhamdulillahi, cikin yardar Allah duk abin da muke nema mun same shi yadda ya kamata. Kuma na tabbatar da cewa masu kallo za su yi na'am da wannan fim ɗin. Insha Allahu in suka kalle shi za su ji daɗin shi.
To.
Kuma ina muku marhaban da duk mai so ya kalli fim ɗin nan ya ruga ya je Ado Bayero Shopping Mall.
To ina dalili sai mu tashi mu je jihar Kano. Mu jihar Kaduna ba za.
To ai akwai 'yan yanzu ai, to ai Liberty ai duk Najeriya ce.
To.
Ko ba haka ba?
Haka yake.
Yauwa.
To Malam Zahraddeen, lokaci kamar yadda na ce baya jira sai dai a jira shi.
Gaskiya ne.
Godiya ta musamman da ka shigo, da zaran kuma muka sake kiran ka muna tunanin za ka sake shigowa.
Insha Allahu, da yardar Allah.
To muna roƙa Allah Subhanahu wa ta'ala ya mai da kai gida lami lafiya.
To amin ya Allah.
Khadija Hassan Sani nake cewa godiya ta musamman gare ku da kuka kasance tare da mu, da haka nake cewa sai wani mako.
Yau ga mu shirin duniya nishaɗi, hira ake yi da dukkan jaruman masana'antar.